A shirin lafiyarmu na wannan makon, hukumomi a duk faɗin duniya suna ɗaukar tsauraran matakan yaƙar cutar coronavirus. 'Yan ƙasar Somalia da ke harkokin kasuwanci a Minneapolis na Amurka sun gamu da cikas sabili da COVID-19. Sai kuma bayanan ƙwararru a wani taron musayar miyau kan ba da tazara. Daga ƙarshe, wane ne ya kamata ya sa takunkumin rufe fuska don kariya daga cutar COVID-19? Muna tafi da amsa. Shirin lafiyarmu kenan na wannan makon. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sunana Alheri Grace Abdu, mun gode da kuka kasance tare da mu a shirin lafiyar mu. Cutar COVID-19 tana ci gaba da barazana a ƙasashen duniya inda take ci kamar wutar daji. Annobar COVID-19 ta haifar da sabbin ƙalubale a Afirka yayin da cutar take ƙara bazuwa. Ƙasashe da dama suna ɗaukar tsauraran matakan daƙile yaɗuwar cutar da suka haɗa da rufe makarantu da takaita tafiye-tafiye da kuma tarika. Duk da yake waɗanda suka kamu da cuta a nahiyar Afirka ba su da yawa sosai kamar sauran ƙasashen duniya. Jami'an lafiya sun ce ana matuƙar mai da hankali kan annobar a nahiyar da harkokin lafiya ke fuskantar ƙalubala. Wakiliyar Muryar Amurka Anita Powell ta aiko mana da wannan rahoto daga birnin Johannesburg.
Sannu a hankali cutar coronavirus na yaɗuwa a sassan nahiyar Afirka, inda take harbin ɗaruruwan mutane a akalla ƙasashe 30 da suka hada da Burkina Faso, Kamaru, Ethiopia, Nigeria, Senegal da kuma Afirka ta Kudu. Duk da cewa Afirka ce nahiyar da ke da ƙarancin masu ɗauke da cutar a duniya, shugaban hukumar lafiya ta duniya WHO bai yi wata wata ba wajen bayyana irin illar da cutar za ta iya yi a nahiyarsa.
We should do
Ya kamata mu ɗauki duk matakan da suka dace domin daƙile wannan cuta, mu kuma kwana da shirin cewa cutar za ta iya yin ta'adi saboda mun ga yadda take yaɗuwa a sauran nahiyoyi ko ƙasashe. Saboda haka ya kamata Afirka nahiyata ta miƙe tsaye.
And I think Africa should wake up. My continent should wake up.
Fargabar da jami'an lafiya ke nunawa ita ce yadda nahiyar take fama da wasu cututtuka a sassanta.
But we have not seen the way this virus will behave.
Har yanzu ba mu san yadda wannan cuta za ta yi tasiri a tsakanin al'ummomin da ba su da cikakkiyar kariya ba, misali a tsakanin al'ummomin da ke da masu cutar HIV ko yaran da ba sa samun abinci mai gina jiki.
Mutum 150 ne aka tabbatar da sun kamu da cutar a Afirka ta Kudu. Dalilin da ya sa shugaba Cyril Ramaphosa ya ayyana tsauraran matakan rage yaɗuwar cutar, kamar hana matafiya daga ƙasashen da cutar ta yi kamari shiga ƙasar. Afirka ta Kudu ita ce ta fi kowace ƙasa yawan masu fama da cutar HIV mai karya garkuwar jiki a nahiyar.
Ina ga babu takamaiman bayani kan yadda wannan cuta ke tasiri akan masu cutar HIV. Amma idan muka yi la'akari da yadda sauran cututtuka da ke shafar numfashi suke tasiri a kansu, musamman waɗanda ba sa shan magani, akwai yiwuwar su fuskanci tsananin rashin lafiya.
Wani abu mara daɗi da ƙwararru suka fito ƙarara suka bayyana shi ne, dole sai Afirka ta zauna cikin shiri domin babu haufi za a fuskanci mawuyacin hali.
A nan Amurka an rufe wuraren cin abinci da kuma wuraren shaƙatawa da dama a wani yunkuri na daƙile yaduwar cutar COVID-19. A birnin Minneapolis, jihar Minnesota, 'yan asalin ƙasar Somalia da ke sai da kaya a babbar kasuwar Karmel sun ce cutar COVID-19 ta gurgutar da harkokin kasuwancinsu bayan da gwamnan jihar Tim Walz ya yi kira da a rufe kasuwanni. Ga yadda lamarin ya kasance.
Coronavirus wuxuu noo geystay
Barkewar cutar annobar coronavirus ta shafi tattalin arziki kuma mun sallami ma'aikata yayin da ba za mu iya biyan su albashi ba. An rufe wurin da ake cin abinci saboda ƙwayar cutar kuma mutane kaɗan ne suke zuwa ciki su sayi abinci. Muna buɗewa na sa'o'i kaɗan a rana. Ba za mu iya rufe shagon namu ba saboda muna da kuɗin haya da za mu biya, kuma babu wanda zai biya mana haya.
Waana baxeynaa.
Ya ce babban matsalar da muke da ita kan COVID-19 ita ce tikitin da muka siyar kafin gaba ɗaya mu soke su a faɗin duniya da hakan ya shafe mu. Ya taɓa kasuwancin kamfanonin tafiye-tafiye a duniya. Kariya na wannan yana da muhimmanci sosai. Muna buɗewa saboda muna samun kira daga waɗanda suka shirya yin tafiye-tafiye a wannan lokaci. Kana muna taimaka musu ko dai su canja tikitin nasu ko kuma mu mayar musu da kuɗinsu.
Annobar cutar coronavirus ta shafa da kuma saka kasuwancinmu yana tafiya a hankali. Muna zanen lalle ne da kuma shirya mata waɗanda suke zuwa bukukuwan aure da kuma wasu tarukan. Coronavirus ta zo da aka ƙaƙaba cewa ba a yarda sama da mutane 10 su zo a lokaci ɗaya ba har wani tsawon lokaci da aka gaya wa mutane su zauna a gida. Don haka abin ya taɓa mu da kuma shafar kasuwancinmu.
An rufe wannan babbar kasuwar bayan hirarrakin da aka yi sakamakon cutar coronavirus. Annobar coronavirus da ta yi sanadiyar mutuwar dubban mutane a ƙasashen duniya ta sa mutane sauya rayuwarsu. Wakiliyar Murya Amurka Mariama Diallo ta haɗa mana wannan rahoton kan ba da tazara tsakanin mutane. Batun da aka tattauna a wani taron ƙarawa juna sani da ƙwararru suka shirya a Murya Amurka.
Dukkan mahalarta taron sun haɗu ne ta intanet ta Skype, sannan da wasu tambayoyi daga 'yan kallo. Saboda buƙatar yin nesa-nesa da juna, gaba ɗaya mahalarta taron na VOA sun kasance ne daga gidajensu, yayin da shugabanni suke gargaɗin karyewar tattalin arzikin duniya da kuma sa jama'a zama a gida ba fita. Masana sun buƙaci mutane da su canja yadda suke gudanar da rayuwarsu cikin sauri. Ya ce muna buƙatar jama'a su san cewa yayin da hatsarin cutar ga waɗanda suke ƙasa da shekaru 60 da haihuwa ba shi da yawa, waɗanda suke da wasu larurorin rashin lafiya da raunin garkuwar jiki suna cikin haɗarin wannan cuta. Dr. Kamir Ale daga Cibiyar Lafiya ta Ƙasa da Ƙasa ya ce, a irin wannan lokaci da jama'a ke samun saƙonni masu karo da juna akan muhimmancin cutar, yanzu lokaci ne da gwamnati za ta sake samun yardar jama'a. Ya ce gaskiya idan ba mu samu haɗin kan jama'a ba, ba za mu iya shawo kan wannan cutar ba. Yaya za mu iya dawo da yardar mutane da kuma mai da ita mai muhimmanci sosai? Ina ganin hanya ɗaya ita ce mu ƙara ilmantar da su da kuma nuna musu cewa ba wai wani ɓangare ba ne na jama'a suke da haɗarin kamuwa sosai, kowa watakila zai iya kamuwa. Masana harkar lafiya sun ce lokacin shirya wannan ƙwayar cutar yana kamawa daga kwana 2 zuwa 14, wanda yake rikitar da abubuwa. Dr. Ingrid Katz daga Harvard Global Health Institute ta ce wannan yana ɗaya daga cikin manyan ƙalubale. Ta ce cutar SARS da cutar Ebola ko wasu cututtuka da suka ɓarke da aka tattauna a cikin irin wannan yanayi, ina ganin akwai bambanci. Gaba ɗayansu masu nuna alamu ne da wuri sosai. Ita kuwa COVID tana nuna ƙarara akwai lokaci bayan kamuwa da ita, inda mutane suke da rashin sani kuma suke iya yaɗa ta.
After infectivity, where people may have no or low levels of symptoms and absolutely still could transmit the virus.
Wakiliyar Murya Amurka a birnin tarayya Abuja, Hauwa Umar, ta tambayi jama'a ko ma sun san abin da ake nufi da bada tazara, ga abin da suke cewa.
Matakin da mutum zai ɗauka dai, in ka je in ka ga dai cunkoso ya yi yawa dai, ba za ka shiga nan gurin ba. Sai dai ka bi yanda dai da ɗan sauƙi sauƙi. Kuma an ce dai ko shiga moto ma dai za ka shiga, amma ba za ka san ko da mai shi ba ko bai da shi ba. Haka nan dai.
Cuta wani abu ce wadda idan aka ce akwai ta, ƙoƙari ake yi a kauce mata. Saboda kamar masifa ce. Idan ya zama to a gari akwai masifa, an ce ma ba a so wani ya shiga. Idan kuma bai shiga ba, ba a so ya shiga, kuma in yana ciki ba a so ya fita. To kaga ya zama wajibi ne a ɗauki mataki akan haka.
Ni kam gaskiya game da rayuwata ni ba wani abin da na takaita. Duk yanayin zirga-zirgata da nake yi da wuraren da nake shiga, nake ma'amala na neman abincin yau da kullum, babu abin da na tsaya. Sai dai abin da na sani shine a koda yaushe nakan yi addu'a kafin na fita gida, kuma nakan yi salloli na guda biyar. Kin ga nike da lokaci cikakke na wanke hannu. So ina wanke hannu na kam sau biyar a koda yaushe, a kowace rana. Amma babu wani abu da na dakata da shi na zirga-zirga ko shiga cunkoson mutane, gaskiyar magana.
To kafin gwamnati ta kawo mana gudunmawa, ya kamata mu fara ba mu kanmu gudunmawa. Sannan kuma akwai abin da ya shafi kasuwa. Ya kamata a gurin kuma mun miƙa ma gwamnati, wannan ita ce take da ƙarfi a wannan gurin. Gaskiya ni bana komai sai dai kawai addu'a da nake yi, da kuma idan na ji an ce tana nan, to insha Allah ni kuma dan yi can ne.
Ni kullum addu'a nake, Ubangiji Allah ya kare ni. Ba da wani mafita, ba da wani gudu, ba da tsira, amma ina addu'a Allah kare dukkan kowa musulmin duniya, Allah kare. Akwai ta, Amma muna addu'a Allah kare kowa da kowa.
Ita wannan cuta ba abun da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda musiba ce ta sauka a faɗin duniya, sai dai mu roƙon Allah ya iyakance mana ita. Saboda ita musiba idan ta tayi sauka tana sauka akan kowane ɗan adam ne, saboda mutum ɗaya zai iya janyo muku musibar da ba kwa tunani a rayuwa.
Matakin kare kai saboda a koyarwar manzanmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da mu yayin da aka samu labarin cuta ta bulla a wani gari, to 'yan garin kada su fita daga cikin garin, kuma baƙi kar su shiga cikin garin. So wannan shi ma kare kai ne. To game da abubuwan da ke faruwa akan abin da ya shafi wannan cuta, muna iya bakin ƙoƙari mu shugabanni da koyar da mabiyanmu a kiyaye da irin abubuwan cinmu da abubuwan shanmu da kuma akasari yawancin cuɗanya da guraren sharanmu da abubuwan da suka yi kama da haka.
Mafi abin da mafi ala akan kare kai da wannan cuta na farko shine addu'a. Ya kamata musulmai ko Kirista a ci gaba da addu'o'i akan wannan cuta sakamakon Allah ya kawo mana sauƙi akan wannan abubuwan da yake faruwa a duniya gaba ɗaya.
Addu'a kawai nake yi dan kar Allah ya ɗora min wani nawa da kuma wani musulmi a Najeriya, kar Allah ya ɗora mai wannan cutai. Ba wata abin da zan iya yi game da wannan cutai sai dai kawai Allah ya kare mu daga sharrinta.
Ba wani abin da mutum zai iya kare kansa sai abin da Allah ya kare ka. Wannan cuta da ake kallo ba wani abu ne kawai, mutane sabon Allah ya yawa, mutane suna saɓawa Allah da yawa. Saboda haka mu kiyaye, mu ji tsoron Allah kuma mu rage saɓawa Ubangiji Allah. Ina ga shine kawai mafitar da za mu samu a cikin wannan ƙasa tamu da kuma kariyar da gudunmawar da za mu samu daga Ubangiji Allah.
Mutane da dama sun shiga amfani da takunkumin rufe baki da fuska a yunkurin kare kansu daga kamuwa da cutar COVID-19. Sai dai waɗansu ƙwararru sun shawarci waɗanda suke da lafiya kada su riƙa amfani da abin rufe fuskar. To mutum yana buƙatar rufe fuskar shi ko kuwa babu? Ga bayanin Farfesa Jason Pali, ƙwararre a fannin harkokin magani na makarantar koyon aikin jinya a makarantar Johns Hopkins.
I do not believe that the general
Ba na tunanin jama'a suna buƙatar kyallen rufe huska na takarda ko kuma abin rufe huskar nan da ake kira 95. Da farko muna fama da ƙarancin abin rufe huska da 95. Ma'aikatan kiwon lafiya da ɗaiɗaikun mutane da suke kula da waɗanda suka kamu da cutar COVID-19 ba sa buƙatar waɗannan. Kana batu na biyu akan abin rufe huska da 95 shine yana daidai da huskar ma'aikatan lafiyan. A don haka mun san yadda abin yake rufe huskoki daidai. Wani abu ne da ya kamata a ce an kammala domin sanin yadda abin ke rufe huska ya yi kuma aiki yadda ya kamata. Na uku shine ni kaina na ga yadda mutane na tafiya da abin rufe huska na 95, amma abin bai kama huskokinsu ba, akwai sarari a ciki. Ana amfani da su ta yadda bai dace ba, kana akwai jama'a da suke amfani da wannan abu da ya karanci ta hanyar da bai dace ba. Yanzu game da batun kyallen rufe huska na takarda da aka gano ana amfani da shi wurin tare huskan mutanen da suka kamu da tarin fuka domin kare mutane da ke kusa da su ta kashi 50 cikin 100. An tabbatar da hakan ne a wani nazari da aka gudanar a Afirka ta Kudu da wasu sassa na duniya. Ya kamata mu gane cewa idan kyallen rufe huskar na takarda ya hana ƙwayar cutar tarin fuka bazuwa, to mu yarda wannan kyallen idan mutum ya nuna alamun kamuwa zai taimaka wurin rage cutar ga mutanen da ke kusa da wanda ya kamu. Ko da yake akwai buƙatar kare idanuwarka da wasu ɓangare na jikinka kada su bayyana a fili. A don haka idan kana cikin jama'a kana saye da kyallen rufe huska na takarda kuma baka da alamun cuta, kana kuma kana shafan idanunka ko kuma kana taɓa huskanka ba tare da wanke hannu a tsakani ba, ka san cewa za ka cire kyallen domin ka ci abinci, to lallai za ka kamu da ƙwayar cuta. Babu wata kariya da kyallen zai yi maka.
Get infected with this virus. It provides no prevention in that regard.
Shirin lafiyar mu kenan na wannan makon. Idan ana son ƙarin bayani ko kuma labarai da dumi su akan cutar coronavirus, sai a ziyarci shafinmu na intanet voahausa.com. Sai mun sake saduwa. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya, ku kuma riƙa kula da lafiyar ku a kowace rana.